Sansani mai cunkoso a wajen birnin Wagadugu. 'Yan gudun hijirar da ke zaune a nan ba su da wutar lantarki da banɗakuna. Kusan mutane 10 ke zaune a ɗaki guda. Abin da ke tilasta wasu zuwa makarantun da ke kusa domin kwana. Isiyaka Sawadogo da iyalansa tara sun tsere daga ƙauyen Tagomail mai nisan kilomita 200 da arewacin Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, domin neman tsira.
Tõnd sẽn da be tʋgmã yeela tõnd tara basem yam, tõnd pa mi tɩ vɩɩm tara sẽn togsde bala d koodame.
Muna shuka hatsi daban-daban a ƙauyenmu, rumbunanmu a cike suke bayan girbi, ba mu taɓa tsammanin rayuwa da yunwa da rashin muhalli ba.
Pagba koya b maan la b.
Sawadogo ya yanke shawarar tserewa shekaru 2n da suka gabata da hare-hare suka yi kamari a arewacin Burkina Faso. Sun kwashi kayan da za su iya, suka niki gari tsawon kwanaki suna tafiya kafin su isa Wagadugu.
Lokacin da muka ɗauki waɗannan hotuna, ba mu da masaniyar wata rana za mu bar gidanmu. Muna rayuwa mai daɗi ba matsala.
Iyalansa na yin ƙananan sana'o'i kama daga sayar da yashi zuwa kitso. Baya isar su, sai dai babu tallafi daga hukumomi. Fatansu shine hankula su kwanta su koma gida.
Muna son gwamnati da sojoji su kori 'yan ta'adda saboda mu koma gida, ba mu san kowa ba a nan. Rayuwa a nan ba ɗaya take da rayuwa a ƙauyenmu ba.
Ƙungiyar agaji ta duniya Red Cross ta ce kimanin 'yan Burkina Faso 270,000 sun tsere daga ƙauyukansu, yayin da yanayin tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a yankin Sahel. Fata ƙalilan Isaka Sawadogo da iyalansa ke da shi na komawa gida nan kusa.